Yanda za ki yi hira da mijinki har ki motsa masa sha'awa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, wacce ni nake gabatar da shiri a cikin wannan channel ɗin namu. Yau ina tafe da wani al'amari babba ga mu mata, musamman sababbin aure. Na san sababbin aure mafiya yawanci ba su san yadda za su yi hira da mijinsu ba har su motsa mishi sha'awa. Na farko dai, shi auren nan, kowa in aka ce an yi aure, kowa ya san abin da ake yi a cikin auren nan. Saboda haka ke amarya, kunya ba naki ba ne. Tashin farko kenan. Kunya ba naki ba ne. Ya kamata ki tattara duk kunyan nan da an ce zo mu tafi za a kai ki gidan miji, to ki ajiye kunya a gefe. Idan kika ce za ki zo ki yi kunya, shi ma ya yi kunya, kin ga ba za a samu haihuwa ba kenan. Kuma amfanin auren nan shine don a hayayyafa, Allah ya kawo masu albarka. To in kin ce ki kunya, to ki zauna a gidanku ki ci gaba da yin kunyan ki mana. Ya kamata 'yan mata mu gane wannan. Har da zawarawan ma, dan ina ganin zawarawa da yawa abin da ya koro su kenan daga gidan mijin. Akwai matakai-matakai da mace takan bi wurin shawo kan mijinta, ta shaƙu da shi, ya shaƙu da ita. Shi ne zan faɗa yanzu, da fatan za ku kasance tare da ni har ƙarshen wannan bidiyo. Mataki na farko shine akwai ƙirƙira, taka tsantsan da kuma sanin menene shi mai gidan ya fi so. Idan na ce ƙirƙira, ina nufin ki zama creative, ki zama mai ƙirƙirar labarai, tatsuniyoyi. To duk wani labari da ba gaskiya ba dama tatsuniya ne. Kar ki kuskura ki bashi labarin da zai ɓata mishi rai. Duk labarin da zaki ƙirƙira, ki ƙirƙiri labari ne na nishaɗi wanda zai sa yayi nishaɗi, ko da wanda ya danganci ɗan batsa-batsa ne haka, saboda tsakaninki ke da mijinki ne, ba da wani ƙato kika je kika yi batsan nan ba. Kuma mostly sirrin da baku sani ba, maza na son batsa, suna son batsa sosai. Mu mata ne dai muke da kunya, wani abun in yayi nauyi ba ma iya faɗa. Kamar ni yanzu da nake zaune a nan nake muku wannan bayanin, akwai abubuwan da dama da ya kamata in faɗe su a tsiraransu. To saboda ni mace ne, ba zan iya faɗa ba. Amma in aka samu malamai mata ko maza, na ga suna da ƙwarin gwiwan da suke iya fitowa su tsage ma mutane gaskiya tsirararta. To ni ba zan iya wannan ba, saboda yanzu ina farawa za ku fara cewa kai mai kallo na, kai ne za ka fara cewa ‘yar iska. To ba haka rayuwa take ba. Mata mu muke da kunya, sannan maza suna son batsa sosai, ba sa jin kunyan shi. Idan baki iya batsa ba, ki koya, ki iya kallon idon shi. To Allah na tuba, astaghfirullah. Duk mijin da kika kwana ɗaya, biyu, uku da shi, wani kunya kuma? Ina tunanin kunya ya ƙare. Babu wani abu da yake jikinki wanda ba zai iya lissafa ga yanda kamannin shi yake ba. Haka ke ma. To wani irin kunya zaki ji? Ki saki jiki, ki ma mijinki yanda yake so. Idan na ce taka tsantsan, za ki yi taka tsantsan ne akan abubuwan da zai ɓata mishi rai. Idan ya shigo gida, fuskan shi za ki fara kallo, da wani irin fuska ya shigo. Idan ya zo miki da fuskan fara'a da maraba, yana ɗokin ganinki, sai ki ci gaba da ɗorawa daga inda kika tsaya. Sannan sanin abin da shi yake so, za ki iya tambayan shi a matsayinki na sabuwar zuwa, ba kar ki ji kunya. Ina da ina ka fi so a taɓa maka? Ina da ina ka fi so, yaya yaya ka fi so a yi maka? Shi ne zaman aure. Ba wai ki dinga lulluɓe kanki, kina in ya miki magana sai kin kau da kai ki bashi amsa, wai ke kina kunya. Kunya ai ya riga ya ƙare tun daren farko.
Idan kuna da hankali kuma kun sa a ranku cewa zaman auren kuka zo yi. Kunyan nan fa idan tafiya tayi tafiya, akwai ranar da zaki kalle shi ki ce, "Kai ɗan Ladi." Ina maganan kunya? Zaman aure kenan. In tafiya tayi nisa, ba abin da ba zai faru ba. Amma yanzu matakan da zaki bi ki fara jawo mijinki a jiki ya shaƙu da ke sosai. Za ku ga wata mata, tsofaffin mata, babu boka, ba malam, amma ka ga ana cewa wance ai ta mallake miji. To ba wai ta mallake shi ba ne ta je ta yi tsarki ta bashi ya sha, ko ta je wurin wani boka an saka shi a kwalba, duk ba haka ba ne. Waɗannan abubuwan da zan faɗa, idan kika tafiyar da rayuwar aurenki a haka daga farko, kina yi kullum kina ƙara ilimi ne, amma wannan ki fara jawo shi a jiki, ki fara yi mai yanda yake so, yanda zai fara tunanin ai labarin nan da ake bashi ma na daɗin aure, ai daɗin da yake cikin auren ma ya fi yanda ake bashi labari. Ko kuma ya dinga ma kallon masu bashi labarin, ai ku ba ku ma san daɗin auren ba saboda ni na fi ku sa'a. Mataki na biyu shine bayan kin ƙirƙiri labarinki, kin yi taka tsantsan da abin da zai faranta mishi da wanda zai baƙanta mishi, sannan kin tambaye shi me da me yake so da kuma yaya yake so a yi mishi. Mataki na biyu shine ki zamo mai saisaita murya da murmushi. Yana dawowa, "Salamu alaikum," kika kalli fuskan shi da fara'a, irin mai sannu da zuwa, ki karɓi jakan hannun shi, ki da fara'a da sakin fuska, "Kai, ya ka wuni? Kaza kaza kaza, kai na daɗe ina ta tun da ka fita nake ta tunanin ka." Ƙila kafin ya dawo kin kira shi sau biyu. Kai kuma in ka san hannunka, kana iya cewa, "A'a, ai ganin kin nan da na yi kawai kin riga kin gama min wuni na kwata-kwata." Irin sai ta ƙara ƙaimi, ita ma ta ji daɗi a zuciyarta. Idan ta ƙara samun sakin jiki da kai, kai ma kanka za ka fi jin daɗin zamantakewa. Duk abin da za ta yi, kai mai gida ya kamata ka dinga taya ta, ka dinga taya ta. Tana murmushin nan, kai ma kana ɗan murmushi jefi jefi kana kallon ta. To mai gida, me za a fara yi, wanka ko cin abinci? In ya ce wanka, already kin riga kin haɗa mishi ruwan wankan shi, ya je ya yi wanka. In ya ce cin abinci, ya zauna kina gefe kina jero mai labari. Amma fa a yi hattara wurin cin abincin nan, kar a bashi labarin da zai dinga sa shi yawan dariya saboda ƙwarewa. Yawwa, saboda wani ƙwarewan fa in aka ƙware yana kai mutum lahira, kin ga kin kashe mijinki kenan, ba ruwana. Ki bashi labari dai masu daɗi dai da kwanciyan hankali, ki dinga gaya mishi daɗaɗan kalamai, yanda kike son shi, yanda kike jin shi a ranki. Tun daga nan za ki fara me tun daga nan ƙwaƙwalwan shi zai fara harbawa. Kai, lallai yayi sa'a, yau shine yana cin abinci ana entertaining ɗin shi da waɗannan kalamai haka.